Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin azka salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alga malam, ana tambaya ne dangane da bincike na DNA don tabbatar da nasaba ko kuma kore ta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wannan tambayar ta fuskoki kamar guda uku za a duba ta. Na farko, shi DNA, abin la'akari a cikinsa shine wato iko na Allah subhanahu ta'ala da yalwar baiwarsa da ikonsa da hikimarsa. Ya yi wannan DNA wanda ake kiransa da Hausa jigidar ɗan adam, wanda bai taɓa maimaita irinsa ba. Kusan abu uku ake lura da su, da DNA ɗin da kuma ɗan yatsa na mutum, shine thumbprint. Shi ma Allah bai taɓa maimaita wani ba, ƙwaya ɗaya, kowa nasa shi kaɗai, DNA kowa nasa shi kaɗai. Sannan haka odo, shi ma na jikin ɗan adam da ake cewa wari ko kuma wani ƙanshi na jikin mutum, shi ma Allah bai taɓa maimaita shi ba, kowa nasa daban ne. Wannan tana nuna mana Ubangiji subhanahu wata'ala ya fito da adalci na hudda tsakanin mutane, domin kada a ɗauki laifin wani a ɗora wa wani. Idan wani laifi ya afku, masu bincike na gano laifuffuka da wayannan suke bi, sai a gano wanda yi. Saboda haka duk faɗin duniya wanda za a ɗora wa laifin in ba wanda yi ba. Wannan shine abu na farko, adalci na Allah subhanahu wata'ala a cikinsa da kuma yalwar iko da yake da ita domin sunansa wasi'u. To wannan shine abun lura dangane da DNA da kuma odo da kuma thumbprint. Na ɗaya kenan. Na biyu sai ita nasaba. Nasaba tana daga cikin abubuwan da Allah yake wance mutum da su, inda yake cewa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah da ruwa dugu ya halicci mutum, sannan ya sanya shi wato akwai nasaba akwai kuma sarakuta. To wannan ba ta samuwa sai ta hanyar aure. Saboda haka nasaba da ake maganar tabbatar da ita ko kore ta, ita nasaba wani abu ne na shari'a wanda Ubangiji ya shar'anta ya ɗora, wanda baya samuwa sai ta hanyar aure. Ba kawai cikin mutum da mutum sun haɗu, ruwa da ruwa sun haɗu an samu haihuwa, wannan ba zai zama nasaba ba. Nasaba abu ne itibari wanda shari'a ta ɗora. Ta hanya biyu ake samunsa, ta hanyar aure ko ta hanyar birkin damci. Ta wannan kurin ake samu. Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Ta wannan ɓangare guda biyu kawai ake samun nasaba. To ita nasaban aka faɗa, Abubuwa ne guda uku wanda shari'a ta ɗora idan an samu ɗa ta hanyar auratayya. Allah ya ɗora abubuwa guda uku. Ɗaya, abin da ya shafi hulɗa ta zamantakewa akwai shi a ciki dangane da wannan ɗan da aka haifa ta hanyar aure ya zama ɗa ne na ubansa kuma jika ne na kakanni. Sannan 'yan uwan mahaifin nasa, 'yan uwan wato suna da dangantaka da wannan ɗan domin su ne baffanninsa. Sannan wannan mutumin yana da wa'yansu 'ya'yan, su ne 'yan uwansa. Saboda haka akwai wato abubuwa na ma'amala da Ubangiji ya buɗa wanda za su iya yi. Sannan idan wani abu ya faru, ya je ya ɗauko wata magana wadda za a biya wani haƙƙi, wa'annan ɓangaren namijin su ne za su haɗu su biya, su ake kira aƙila. Shi kuma an masa wani abu na an zalunce shi ko an masa ta'addanci, su ne suke da iko na bin wannan haƙƙin ko kuma yafewa. To wannan a nasaba shine manufar, wato ɗaya daga cikin abin da Allah ya shimfiɗa a ƙarƙashin nasaba kenan ake samu. Sannan shiga gidaje da Ubangiji ya dinga lissafi wanda mutum zai shiga da inda za a kaɗaita, to inda wannan nasabar shine ake iya shiga. Idan wannan namijin da ta hanyarsa mutum ya samu, in yana da ‘yar uwa mace, ta zama babarsa shi wannan ɗan. Saboda haka an mace ce, zai iya shiga inda take, za ta yi ado i gani, zai iya kaɗaita da ita. To sannan abu na biyu, haramci. Akwai haramci na harkar auratayya. Idan mutum ya fito ta wannan hanya wadda shari'a ta shimfiɗa, to ɓangaren mahaifin, tun daga mahaifiyarsa abinda ya sama, babu aure tsakaninsu da wannan wanda ya samu ta hanyar wannan haɗuwar ta mace da namiji ta hanyar aure. Sannan 'yan uwansa mata sun zama ammominsa, su ma babu aure tsakaninsa da su. Sannan idan wannan yana da 'ya'ya mata ko 'ya'ya maza, babu auratayya tsakaninsu da wannan. To wannan shine wato abu na biyu wajen hukunce-hukunce na shari'a dangane da harkar auratayya wanda nasaba take hanawa ko kuma ta samar. To abu na uku shine haƙƙi na harkar gado. Idan akwai nasaba, to Allah ya raba gado. Shi ɗan zai iya gadar uban, uban zai iya gadar ɗan. ‘Yan uwan wannan ɗan da suka fito ta wannan tsatso ta hanyar shari'a da suna da haƙƙi wajen za su iya gadarsa idan ba wa ‘yansu, ba iyaye, ba su da ‘ya'ya. To don haka nasaba wannan abubuwan guda uku take tabbatarwa. Gado zai shiga, wanda idan babu wannan, in ya gaji wani abu to ya yi zalunci, ba shi da haƙƙin ko allura, sannan ko ba zai iya tarayya da 'ya'yansa na shari'a ba. To wannan shine abin da ake lura dangane da nasaba. To ita DNA da ake cewa a bincika a gani ko a tabbatar da nasaba ko rashi, to sai dai in a ƙarƙashin aure. To a nan ne za a iya cewa in abu ya zomo akwai wani kokwanto ko wani shakku ya shiga ko dai wani abu da ya zama matsala ake kokwanto, amma fa akwai igiyar aure tsakanin namijin da matar. To a nan ne ake cewa a iya amfani da shi a tabbatar da nasabar ko kuma a ce babu, to sai dai a irin wannan gurin. Amma idan ba igiyar aure, daman ba shi da amfani. Idan babu aure aka je aka yi ta'addanci, wato ta hanyar aikata alfasha, juna biyu isamu, wanda Bahaushe ke kiransa sartse. To in an samu wannan, ko da namijin ya ce bai yadda ba ko ya ce ya yadda, ko zuwa aka je aka wana ta DNA aka ce ai jikinsa ne, nasa ne, wannan ba nasaba ba za ta tabbata ba. Nasaba ba ta tabbata sai ta hanyar auratayya ko mulkin damci. Wannan in ya bayyana cewa da wancan namijin da ya aikata alfashar da ɗan da izo ko yadda ta zo, DNA ɗin ya nuna nasa ne, to wannan jininsa ne kurin, amma ba nasabarsa ba ce. Shari'a ba ta yadda da wannan ba, ba nasaba ba ce, jininsa ne. Wannan ana kiransa biological son, amma ba ɗa ne na legitimacy ba, na shari'a ba shi ba ne. Amma inda ake cewa za a iya yi sai dai a harkar auratayya. In auratayya ce aka yi, Wani shakku ya shigo ko wani abu ya faru ko wasu ta'adda suka fada, mace ce ta aure, abubuwa suka yi mata wani abin da bai kamata ba, kuma ake jin tsoro, kuma ta samu juna biyu, mai gidan yana kokonto, to nan aka je gaban shari'a aka ce a bincika, to nan za a iya gane cewa nasan ne, tunda akwai igiyar aure ko kuwa da suka yi ta'addar ta hanyar su wannan isamu. Saboda a kyare haƙƙi, saboda kar a je a shigo da wani cikin nasaba wanda baya ciki, wanda zai yi gado ba shi da rabo, wanda zai yi tarayya da waɗansu 'ya'yan ba shi da wannan. To a wannan kawai ake iya cewa a je a auna a duba. Shi ma abin da ya sa za a iya cewa a yi haka ɗin, saboda a farkon musulunci da kuma tsari na Laraba akwai nizamin da ake kiransa ƙafa, ƙafatul bashar da ƙafatul asar. Ƙafatul asar su ne masu duba sawu, da ya an wuce sai su ce wannan wane ne ya wuce, ko ba su san shi ba su ga sa'an za su ce wannan mai hankali ne ya wuce, ko ce mahaukaci, ko su ce makaho, ko mai ido, ko mai ji, ko mara ji, ko kurma, ko bebe, duk da sun kalla. To ƙafatul bashar kuma ita ce da sun kalli mutum suka duba tafin hannunsa, suka auna, suka duba na ɗayan, sai su iya danganta cewa wannan ɗan wannan ne. To an yi haka a gaban Annabi alaihi salam kuma yayi farin ciki. To wannan shine zai sa kawai cewa an sami irin wannan kokwantan, in ba li'ani aka je aka ba, domin a ka'ida an sami kokwanto ko rikici, namiji ya ce shi ciki ba nasa ba ne, to abin ya je gaban shari'a har ya ci tura ya ƙi amincewa, to wannan shine ake zuwa sai ai li'ani, wanda zai yi rantsuwa so huɗu, ta biyar ya ce la'antar Allah tabbata a kansa in ɗansa ne. Sannan la'anta Allah ta tabbata kansa in ƙarya ya mata. Sannan ita ma ta zo ta rantsuwa huɗu, ta biyar ta ce fushin Allah tabbata a kansa in gaskiya mijinta ya faɗa. To shikenan sai a raba su aure, babu har abada sun daina aure. Sannan ɗan ko ba za a kiransa shege ba saboda uwarsa ta yi rantsuwa biyar ta kare, ko ba za a ba wancan ba saboda ya rantsuwa biyar ya kore shi. To wannan shine a ka'idar shari'a ake. Amma in ba a kai ga li'ani ba, to shine za a iya cewa a yi wannan abun in ɗan kokonto ya shiga, da an duba aka tabbatar DNA ɗin ya nuna cewa nasa ne, to kaga shikenan sai hankali ya kwanta, shi ya haƙura, ita ta haƙura, kuma magana ta wuce. To sai a irin wannan gurin ne yake zama a iya yin haka ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Ya saka da alkhairi. Sai algata malam, shi wannan bincike na DNA, mutane haka a ɗaiɗaiku kowa in ya ga dama zai iya zuwa a yi masa, ko kuwa sai da hukuma a tsakani?
To, assalamu alaikum warahmatullahi. In so ake a kare kar abi zama ta ci barkatai kuma zalunci ya shiga, san zuciya ya shiga, to a dinga barin masu shari'a su za su dinga turawa. In an zo an samu dan wannan rikicin, masu shari'a su rubuta su ce a yi, sai a ba su. Sannan su kuma wayanda za su yin su ma dole sai an lura da su. Abu ɗaya, wato wanda za su je su binciken su ma ana buƙatar suna da abu uku. Abu na ɗaya, su zama suna da ƙwarewa a wannan fannin. Abu na biyu, suna da imani tabbatacce akan muhimmancin wannan fannin, cewa in wani abu ya shiga aka canja sakamako bayan da ya fito ba, to wannan fannin amfaninsa ga ɗan adam ya faɗi. Sai yana da wannan imanin. Sannan na uku, yana kiyaye tarbiyya ta wannan fannin nasa, wanda ake kiransa professional ethic. Duk wani abu na son zuciya ba zai taɓa yadda ya shigar da shi ba, ko me za a masa, kuɗi za a bashi, wani iko za a nuna da wani mukami, ba zai yadda ba, saboda ya san wannan fannin dan adalci Allah ya fito da shi, shi kuma Allah ya bashi wannan sani idan ya fidda ɗan adam daga cikin ƙangi. To sai da wannan. Amma muddar wanda za su yi ba su saka sani ba, ko ba su ɗauki sana'ar akwai muhimmanci cewa tana ba ɗan adam gudunmawa a lokacin da aka yi ta tsuranta gundarinta ba sofana mata komai ba, sannan kuma ya yadda ƙa'idar aikin da aka shimfiɗa ita zai bi, babu wanda zai saurarawa, to sannan wannan abin zai amfani kuma za a yi aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.